Ana ganin kayan alfasha to yana saka ya bai faɗin ta ga fili. Kana gani yanzu a ko malaman mu zaure an ka ce inda aka yi magana farjin namiji sai ka ji an ce gaba gare shi ko? To saboda wannan alfasha ta faɗa abu, duk abin da aka ji kunya kwaɗi ka faɗe shi ga hili alfasha ta. An ce abin da alfasha bayyana abin da mutane ka wa kinaya. To shi na ce ga mai biyan buƙata, amma ana nuhin zuwa ya ce ka biya buƙata kai kashi ko tsari. To mala ya ce an so ga mai biyan buƙata julusun, nan zama an ce amma tsuguni aka nufi. In za ka kashi an so ka tsugunna, kada ka yi shi tsaye ko tsari. Sannan mala ya ce wani ne an hana kashi ko hitsari bi rahawin najasin, da ƙasa najasa. An ce rahawin ƙasar da aka ce mu Jigawa, ƙasa mai taushi wadda ka hidda itace, to yanzu wurin ka zo kai kashi ko ina akwai guntayen kashi ko ina hitsari na. Ka gani in ka kwashi tufanka dole a ka ta bayyana, sannan kuma in ka saki tufanka za su taɓa najasa. To shi na mala ya ce to wannan wurin da aka haka nan to an hana kai kashi, sai ka bi wani wuri kai. Shi na ma mai lawali ya ce ɗan abin ya kai haka ka zo ka hitsari ki da ma babu wurin da za ka tsuguna, ya ce wata ayyana da kiyamu nan kan yi hitsari tsaye ya zama wajibi. Dole na ce ka hitsari tsaye don baka zuwa ga wuri hitsari sun matse ka, in ka ce kila ma ka zo za su kuce maka, sannan ko ina ka diba gehen na hitsari na. To shi na mai lawali ya ce wata ayyana da kiyamu nan kan tsaye ya zama wajibi. Fitsari tsaye ga shari'a asali ba haramun na ba, amma inda suke da matsala an ce malamai sun ce ana dibin urfin al'adar mutane. Yanzu nan da kayan fitsari tsaye in wani gare ka zai ɗauke kamar shi kunya ko? To an ce duk abin da ka kare ma mutunci ka kiyaye shi. Eh, kada ka ce ai ba abuwa ba haramun na ba, eh ba haramun na ba ga shari'a. To amma kai ko wani da ya gare kana fitsari tsaye ya ɗauke ka mutumin banza. To mutunci ko ana so ka kiyaye shi ko? Mu musamman yanzu irin da cijan mu sun ɗauki ma tabi'a fitsari tsaye tabi'a arna ko? Kana ji wani yaro ya tsari sai a ce kai halan arni na. To ga shari'a ba ta hana ba, amma dai kai ku kana kula da mutuncinka ko? To shi na ma da ya ce to bi rahawin najasan kaza mai najasa. Sannan wasu qibalil qiblati da huskantar gabas, alqibla ka zo kashi ko hitsari ka dibi gabas, wasu baya da bata baya, ka zo yin kashi ka dibi gabas ko ka ba gabas baya. Mala ya ce an hana haka nan. Yace a fil fada'i a daji, ka zo a daji za ka yi kashi ko hitsari, to an hana ka dibi gabas kuma an hana ka ba gabas baya, sai dai ka dibi kudu ko arewa. Sai mala ya ce la fil manzil, ban ce ma ga masauki ba, banda cikin gida. Wannan akwai sabanin malamai akan su, saboda wani hadisi na wani sahabi ya ce ya taka wani wuri, Abdullahi bin Abba ya ce sai ya ga manzon Allah, ya san manzon Allah ya hana addini gabas ko yamma, sai ce ya ga manzon Allah yana dibin can kuma. Wasu malamai sun ce to wannan hadisi hususiya na ga manzon Allah ya ke banta tunda har ya ce ka ayyayi to shi adda dama yayi. Wasu sun ce a'a an dai rangwame cikin gida ke. Don haka an ka samu sabanin malamai akan fasara wannan hadisi. Malikiya ne sun kai cewa inda cikin gida na ya halatta kana iya dibin gabas ko yamma. Malam ya ce wa wajaba yana wajaba istibra'u, yin istibra'i. Abinda istibra'i shine mai biya ce istibra'u ko ka arewa ma fil maharajin abinda aka mafita biyu. Idan kai hitsari ko kashi to karke wanda za ka yi ba na ruwa ba, shi aka ce istibra'i. To ya ce ya wajaba a yi istibra'i ma'asartin zakari, tare da sartar mamatsa zakari, tatsan zakari, wa natarin da kakkaɓewa haffa da sun kai sauƙi. Idan kai kashi ko kai hitsari, shi hitsari dole na in kai hitsari ba ka zuwa ka hitsari ɗaya ka tashi ko babu ruwa, an ce za ka kuma zakarin ka riƙa ka matsa a hankali a hankali har ka zo ƙarshe ka kakkaɓe yake. Shi na ce haffa ai da sauƙi, kada ka matsa, in kana matsa za ka lokaci da hitsari da kansu za su zo maka. Sannan kuma in kana matsa ka matsa a hankali, kada ka kakkaɓa ƙwarai hitsari su watsan maka, sai ka matsa a hankali a hankali ka kakkaɓe ɗaya, ka sake haka nan biyu, ka sake haka nan uku. Da kayi wannan shi kenan sa ruwa bai zan dole ba. Shi aka abin, amma in don kayi hitsari ɗaya ka tashi maka to akwai matsala. Shi na ya ce da yin haka nan kuma da sauƙi. Sai ma ya ce mi wa inista jamara, idan mutum ya yi karta nan ta jamara daga jamarun daga jamarun nan dutse. Yace idan mutum ya yi karta da duwatsu bisa lafata a hajari, da duwatsu guda uku ya samu dutse uku ya yi kashi ko ya tsari ya samu dutse guda uku ya karce. Yace wa kharaja akhiruhunna naqiyatan, ya fidda dutse na ƙarshe na uku ɗin su ya hidda shi bai da komi. Mallan ya ce a jaza zalika, a jaza zalika, wannan ya isa mai, a jaza ya isa mai. Saboda haka in kai karta kana daji ka yi tsari ko gashi ka sami uku ka ƙarshe, sai ka zo wajen sallah ko baka samu wajen sallah ta yi kashi ma ko tsari duk wannan ya yi. Amma shi na da launi ya ce banda wanda ya faru kasa akwai.
Kashi ne shi ko bai lafiya kai sai ko da kashi ko da wa amma ga wurin kashi ko to an ce banda irin wannan, saboda shi zai wa maka yana kuka iya hito. To amma da in ba irin wannan maka ƙarshe to ya halatta. Shi na ce ma asal zakari wa natarin da kakkaɓewa haffa da sun kai sarki. To shi na ce in mutum ya kakkaba ya yi kanta kashi da duwatsu uku ya fitar da na ƙarshen su tsarkakakke, wannan ya isa mishi. Sai ce mi amma wal ma'u ahadu, amma dai ruwa sun tsarkakewa. Duk wanda ya kashi ya sa duwatsu uku ya karke, ai sai an ji wani kashin nan ko? To amma shari'a ta mai rangwame, amma dai sa ruwa in ka wanke da ruwa kaga shi ko sun yi tsarkakewa ko? Yace to ruwa sun yi tsarkakewa, amma wancan ya halatta. Shi na ce ruwa sun yi tsarkakewa. Yace wa ada yabu kuma sun yi daɗi gare in ka sa ruwa za ka yi jinka samu natsuwa. Li nafsihi garan mutum shi ya yi jin daɗi haka nan. Sannan wa ahabbu ila ulama, kuma shi ya soyuwa ga malamai. Malamai sun ce an yi son a sa ruwan nan a karki a wanki bayan an karki, amma in ba ka sa ruwan kuma babu laifi. Muna kwashe fasalin ko